Zan karɓo bashi. Ya ɗebi mutane a mashina cewa zai je garin wa'annan 'yan bangan, mutum nawa zai mutu? Ba sai ko kuma yinta ba. Kuma za a je musu ba zato ba me haka za a ci gaba da yi. Don haka gwamnati ba don Allah ba za a iya sulhunta abin da bai wuce a kira su a ji meye matsalar ku, ku ba meye taku. Wani abun kai ka san rashin ilimi ya taka rawa. Shi yasa babu abin da yake maganin matsalolin al'umma irin a dage a ba da ilimi. Ana ganewa, a wayar da kai. Kuma wannan aikin malamai ne. Fulani na ta'addanci, Fulanin daji, ɗan banga na ta'addanci akan Fulani. Don ta'addanci ne, wani bai ji ba bai gani ba, laifinsa kawai yaransa ba Fulatani ne. Ai da sai ka cewa Allah kada ya yi shi ba Fulatani. In ko Allah ya yi shi ba Fulatani, ba laifin da ya maka. Ba kowane ba Fulatani ba ne dan ta'adda. A nan fa da in kai Babarbare ne kawai dan Boko Haram ne, kawai Babarbare dan Boko Haram ne. Akwai adalci, akwai tunani. Wannan matsala, ni ina mamakin Najeriya. Abu kaɗan sai a sa ido. Ko ɗazun nan ina karantawa an yi garkuwa da mutane masu yawa. Mafi yawan gwamnoni sai cika baki, zan shiga daji da ni za a yi yaƙin. Waye ya shiga ciki? Ashe ya tabbata mai makaryaci. Yau zai shiga dajin da shi za a yi. Duk abin da ake ana iya bin hanyar da ta dace a magance. Yana faruwa haka, ba wai wa'annan barayin dajin kariya ake ba su ba, amma gwamnati ta gane cewa ana yin kurakurai. Ba haka ake magance matsala ba, a tunkari wata ƙabila da kisa. Saboda mafi yawan masu banditry ɗin nan ai Fulani ne, ba duka ba, amma mafi yawa. To wannan baya nuna duk Fulani sun zama mai sun zama bandit, in dai adalci za mu yi. Idan ko muka ɗauki wannan salo, yanzu za su yi yaƙi ne na wanda ya ɗeba tsammani da rayuwa, yana neman me? Abokin me? Abokin mutuwa. In dai aka ce a tasan ma Fulani gaba ɗaya a ƙarar da su, to su kuma za su yi ittifaki cewa to za su yi yaƙi ne na wanda ya ɗeba tsammani da rayuwa, yana neman abokin me? Abokin mutuwa. To ku ɓannar da za a yi haka tafi yawa. Kai yanzu a tambaye kai, bindiga nawa ke hannunsu, ka isa ka sani? Mutanen da sun gagari soja, sau nawa suna koran soja, nawa aka yi? Ba wani abu ne ko makami ne. Ka duba yaran nan, muggan makamai a hannunsu. Wannan ya nuna ma akwai wanda ba su son ƙasarmu da alheri, ba su son yankinmu da alheri. Mu ta roƙon Allah ya kawo mana sauƙin fitina, mu yi halin abin wato abin halin dattako. Misali, kamar yadda suke faɗa, ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara, da suka ga ba su iyawa suka ce su sun yarda da sulhu. Aka kira mutanen can, menene condition ɗinku? Ba su ci a ba su ko kwabo ba. Suka ce suna da sharuɗa uku in za a yi sulhu. Sharaɗi na farko, duk Bafulatani yana iya kawo saniya kasuwa ya sayar, ba wanda zai faɗa mashi. An yadda? Aka ce an yadda. Aka rubuta da shugabanni da sarakuna da su uban ƙasa da kowa. Abu na biyu, Bafulatana za ta zo tallan nononta, ta yi tallan nono lafiya, ta koma lafiya, ba wanda zai faɗa mata. Wannan ma eh an yadda, a rubuta. Sai wani sharaɗi? Abu na uku, ba sa son ɗan banga, domin yana amfani da rigar nan ta banga yana cutar da su. Suka ce an kashe, ba za a yi ba. Sai me? Sai sharaɗi ɗaya, shi wannan ba sharaɗi ba ne. In kun yi baƙo ku gaya mana, in mun ga baƙo mu da shi ne. In kun yi baƙo ku sanar da mu kun yi baƙo, don mun san ku, mun san baƙin fuska. Kenan wanda ake abin da su ba ma nesa suke ba, mutanen gari sun san su, su ma sun san su. Shikenan suka yi ittifaki, haka aka zauna lafiya. Ɗaya daga cikin mutanen Shinkafi shi yake gaya min, ya ce a shekaran sun yi noma na fiye da biliyan 1, noman damuna da manoma ne, sama da biliyan 1, noma sosai. Ba ruwan Fulanin da su, ba ruwansu da Fulanin. Su kuma Fulanin na zuwa suna sai da, wani zai zo ya sai saniya amma ya kai ta garin su matsala, saboda yanzu ya bar area da ake da sulhu da zaman lafiya, yanzu ya shiga area mai matsala. Ban san ko mun fahimci abin ba. Me ya kamata yanzu? Wannan bai nuna mana dan ba cewa wannan solution ba ne. Wata ran ma za ka nemi abin ka yi ne ka rasa. A cikin haka aka samu wasu yara, Bafulatana ta zo sai da nono, suka ƙwace mata waya. Yawancin suka aiko cewa suna so a dawo da wayan nan.
Sai ai waya yara sun abin aka sai sabuwa ka ba su, suka ce ba su so, ba su so. Tsohuwar da aka ƙwace za a ba su, don ba haka aka yi alkawari ba. Da shi har ma sun san alkawari, ko ba haka ba? Duk abin a duba ne. Wannan gaɓoɓi ne da zaka kalla ka sa iliminka. Da suka matsa, sai ga waya ta fito, wanda ya ɗauke batir daban, wanda ya karɓe ɓawon waya daban, wanda ya karɓe injin daban. Aka haɗo waya aka dawo da ita. Suka ce shikenan, rigima ta wuce. Yanzu mutanen kusa da wurin su ma sun zo neman irin wannan sulhun da waɗannan. Wannan fa ba gwamnati ke yi, su da mutanen ne sun ce gwamnati ta fidda baki. Mutanen gari su ce ka fidda baki, ya nuna baka amfani ba. Wannan matsaloli da muke gani, wallahi akwai kin Allah ciki, amma babu dalili. In ka kalla, ban ga dalilin kashe mutane ba, babu gaira babu dalili. Kuma kowane ɓangare yana taka rawa wajen haifar da matsala. Mu fa duk abin da ya taso a Najeriya sai ya zama business, kuma gane ba? Duk abin da ya taso a Najeriya, ai kaga tir da business ɗin da jinin mutane ne kake ci a gidanka kana sha, tir da irin wannan business. Wallahi Allah ka sa business ɗin da za mu kar jinin wani ya shigo. Allah ka tsare mu da jinin mutane. Jinin wani malam ina amfaninsa? Yanzu don Allah a ce an kasa walwala wannan matsala, ya dace a Najeriya a kasa walwala ƙaramin matsala? Yaƙi muke da wata ƙasa, a riƙa fidda kuɗaɗe manya-manya, tiriliyon kaza, biliyan kaza, akan wasu tsirarun yara. Ku da kuka je kuka ba su Tompolo, na jin biliyan 4 suke ba su ne su tsare wani ne tankin mai, ba a haka ba? Su Tompolo, su wannan su ma a ba su tsaron dajin. Ni fahimta ta kenan. Ku zo kai ku tsare mana dajin, nawa za a ba ku? Farashin wa'annan ma ba zai kai na wa'ancan ba, da wa'ancan sun waye, wa'annan ne ba su waye sosai. Wallahi in dai za a samu zaman lafiya, gara shi sau dubu da ci gaban abu. Yanzu akwai wanda in ba jirgi ba wallahi bai sai je garin su ba. Ne yanzu akwai garin da zaka kira ni, wallahi in ba jirgi ba ban zuwa. Ga dai mota duk kun gani a Facebook jiya, ko ina bullet ya huhuda ta tsakanin Funtuwa zuwa Zamfara, zuwa Gusau. Mun gani haka abun yake. In bai shafe ka bai shafe ka ba, in ba a kama ka ba a kama ka ba kawai. In ba a kama ka ba ba a kama ka ba. In ba a kama dan uwanka ba a kama dan uwanka ba. In an ce kaza na faruwa gabashin Sokoto, wa tabbatar ma da yammacin Sokoto zai tsira? Ana da wata zai fatsama. Wallahi abin nan mun ba da shawara, iya abin da za mu iya ba da shawara ce a gama da su kawai. Kamar ƙato ne na kokowa da ɗan yaro, tun ana yi har yanzu ce a raba mu, ƙaton da kan shi na a raba mu. Ba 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 yauwa. To ya kasa kare shi. In ana iya maganin matsalar da ba ba, babu inda matsalar ta kai ƙarshe har yanzu a jihohin kakaf, sai dai ta kwanta ta yi ne rayukan mutane take ci ba dare ba rana. Allah ka gyara zuciyarmu. Kada mu manta da ƙasar mu cikin addu'a. Mu sa Najeriya, ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Kuma na sha faɗa wa mutane wannan cikin karatu. Idan matsala ta faru a Nijar suka kwararo Najeriya, muna iya ɗaukar su, duk da wani ba su wuce miliyan 30 ba. Haka in ta faru a Ghana da Kwatano. Amma wallahi in Najeriya ta fashe, duk Afirka ba mai iya ɗaukar mu. Ba su iya ɗaukar mu, wallahi ba su iyawa. Ina za mu shiga? Kai yanzu a ce jiha biyu a Najeriya ta kwarara Nijar, yaya? Ko mu kwarara Kamaru, ba sai mu karya musu tattalin arziki ba cikin sati 2? Eh, ka duba abin da ya faru a jihar Borno. Ba duka jihar bane, amma yanzu an gama girman disaster da ke jihar Borno ba kaɗan bane. Wata yarinya yanzu ba aikinta bane alfasha, dole ta shiga alfasha ta ci abinci, ko ba haka ba? Wani yaro ba sata yake ba, dole ya shiga sata. Don ma Allah ya taimaka, gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum gwamna ne jajirtacce a iya zaton da muke masa. Ni a fahimta ta ke, yana cikin gwamnonin da suke tsaye kan al'ummarsu gwargwado. Ba za ka gane haka ba sai ka je wata jiha ka ce na akwai gwamna ma kuwa. Amma dai gwamnan jihar Borno yana yin bakin yinsa, amma fa duk ɗan adam mai gazawa ne. Sannan kuma ya yi kwamiti, ya sa dattawa, ya sa malamai, kuma mun ga suna yin bakin yinsu. Abin ba ƙaramar magana ba ce fari. Matsalar ruwan nan na Borno matsala ce babba.
In banda Allah ya kawo taimakonsa, al'umma kuma sun shigo ciki, abin ya fi ƙarfin gwamna, ya fi ƙarfin wasu mutane ɓangare kaɗan, sai dai an haɗa gaba ɗaya. A haka ɗin ma sai an ɗauki lokaci a ɗan warware, a farfaɗo, domin wani gidan ba zai shigo ba, sai dai a rusa shi a yi wani. Dama gidan ƙasa ne, ruwa riga ya shanye shi, ya yi sati ɗaya cikin ruwa, sai ka je ka zauna aka kaman eh yawwa. To kuma fi yawan gidajen haka suke. Wannan matsala da ta sami ƴan uwanmu na jihar Borno, muna roƙon Allah ta'ala ya sa su ci wannan jarabawa. Allah ya sa su cinye wannan jarabawa, ya kuma ba su ladan da yake ba waɗanda ainihin ya jarabta. To bari in samu matsaya saboda ina kamar lokaci ya togo. Faman arada an ya tuba, saƙon shine wanda yake so ya tuba, wa yarja ila Allah, ya koma ga Allah azza wa jalla. To wanda yake son tuba, la yahtaju ila an yadhhaba ila kahinin, ba sai ya je gurin boka ba. Da sai an maka wankan tuba, kai kuma ku ne ba ku taimakon malamai sosai, shi suke bullo muku da dubara iri iri, wankan tuba, rigar tuba. Kuma rigar in ka sa mai ya tuba ya ce kai, wato malami ya lalace akwai mugunta mana. Wallahi in malami ya lalace ba wanda ya kai shi mugunta. Za ka ɗinka rigar tuba, duk an yi wannan. Allah ya da mutum ya wani abu ya zo, wai shi wannan ne zai tuba, da sai sa ya ɗinka rigar tuba, ya kawo kaza, wato ya ci daɗi malami. Kuma kullum tuba ake, yau ya cinye kaza wannan a tuba, gobe ya cinye na wancan. To malamai ne in ba a ba su abun yi ba, dole su bullo ta bayan gida. Bai yiwa mutum ya karanta Qur'ani ka ce ba gidaje ne. In dai mutum ya iya Qur'ani, in shaidanci zai shi ne gaba. Wanda ya iya Qur'ani, domin duk tarihin wani shaidani ai ya gani, na gasken ma original, ko ba haka ba, ya gani. Idan malamai suka ce to wannan ba kyau a daina, sai kuma a ƙyale su da yunwa. Idan mutum yana so ya tuba ya koma ga Allah, bai buƙatar wani boka, auzi sultanin, ko wani mai mulki diniyin na addini, misali kamar shehi ko wani wanda ake ganin babba, hatta yarfa taubata hute da zai daga tubanka. Wai kai ba za ka iya daga tubanka ba, sai malam ya daga maka. Haka aka mai da mutane, ba wani malami da yake iya daga tubanka, babu shi. Wala yahtaju ila shufa'a, ba ka da buƙatan yan ceto su cece ka, yashfa'una lahu inda Allah azza wa jalla. Ba ka buƙatar wani ya je wajen Allah nema maka ceto, kai za ka nema wa kanka. Kai ne na Allah, kai ne bawan Allah, kai wa Allah laifi, ya ce ya Allah, ni ne bawan ka wane dan wane, ni ne maka laifi ya Allah, kuma ga ni gaban kan na neman tuba. Kar ka kira kowa. Hasali ma kuskure ne ka je kana ga malam, malam ina da tambaya, ni ne na sha giya, yanzu ina son tuba. A'a, ba a tambaya haka. Ko ni ne na yi kaza, a'a, ba dai kayi ba, kawai ka je ka tuba.